بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko, wato a yi min uzuri, a tsaye na saba. So don mu a jami'a a tsaye muke lakca, kuma mafi yawa double muke. In ka fita daga double ɗinka kuka sake shiga wata double, ina yin awa 5 a tsaye ina ba da lakca. Ko Alhamis ɗin ma na yi. Saboda haka na saba da tsayuwa, in zace a zaune zan yi kusan a ɗaɗɗaure nake jin kaina. Saboda haka abin afuwa. To, na farko shine maganar haɗin kai na malamai. Ni abin da na ɗauka haɗin kan malamai shine ɗan itaciya wanda ake shukawa haɗin kan al'umma ya fito. Shine nawat da ake shukawa a sami haɗin kan al'umma, kuma shine harsashi, asas na dunƙulewar al'umma. Dalili na farko, su malamai su ne warasatul anbiya, magada annabawa. Su kuma annabawa alaihimu salatu wassalamu lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, walakin warasul ilma, man akaza bihi akaza bi hazzin wafir. Su suka samu ilimi, wanda da ya riƙe ilimi shine ya kamfaci rabo mai yawa. Sannan su ne shugabanni na ruhi. Shugaban ruhi kuma shine yake juya shugaba na siyasa, domin abin da ya shafe shi gurinsa zai koma, abin da ya shafi imaninsa da abubuwa irin wannan duk su ne. Saboda haka malamai su ne da wannan kambe da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Sannan na biyu, malamai su ne suka san nassi na Alƙur'ani da hadisi na Annabi alaihi salam shiga da fita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa da mu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Malamai su suka fi kowa sanin wannan, ku riko da igiyar Allah baki ɗaya, kar ku yadda ku rarraba. Sannan na biyu, kafin a yaƙin Badar sai da Allah ya ba musulmi wuƙar gindi guda shida. A cikinta ya ce, la tanaza'u wa tafshalu wa tazhaba rihukum. In kuka yi jayayya wannan yanan, wannan yanan, to za ku samu karaya, kwarjininku zai tafi, abokan gaba su samu nasara a kanku. Sannan babu inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ja hankalin musulmi su lura da abin da kafirai suke ciki sai a wajen haɗin kai da kuma jibintar lamarin juna. Ubangiji yana gaya mana cewa, allazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai suna jibintar lamarin juna, suna son junansu, suna tafiya a dunkule. Wannan yana zama bangon da yake tallafar wancan. Sai Allah ce, in ba ku yi haka ba, to fitina da ɓanna mai girma za su afku a doron ƙasa. Sheikh Abdullah ibn Fodi, Nadiratul Zaman, Ujubatul Awan, yana cewa fassarar wannan shine kafirci zai dunkula ya gawurta, ba ma ya riƙa ba, gawurta zai yi. In ya gawurta, in Allah ya ce a yi, sai a ce ai ta'addanci ne wannan, wannan zalunci ne, bai kamata a yi ba. Kuma dole sai dai musulmi su haƙura haka.
Kamar ne yanzu ake samun irin abun da suke faruwa a duniya. To wannan shine in ba a yi haka ba, ɓannar da fasadi za su abu. Me zai jawo? Rashin taimakon juna, rashin haɗa kan juna, rashin tallafar juna. Tare da Annabi alaihi salam yana gaya ma taral muminina fi tarahumihim wa ta'atufihim wa tawaddihim kama salil jasadi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma. Musulmi ganga jiki guda ɗaya ce wajen taimakon juna da jin kan juna da ƙaunar juna. Idan wata gaba ta taɓu, to duk sauran gaban sai kaluluwa ta fito wa mutum, sai zazzaɓi rufe shi. To haka ake son musulmi mu zama. Sannan wani dalili na uku, su malamai su ne ashabul manabiri, ma'abota mimbari. Mimbari shine mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a kansa Annabi alaihi salamu ya kafa tauhidi. A kan mimbari Annabi alaihi salatu wassalamu ya dasa ƙauna tsakanin mutane. Lokacin da ya zo akwai rashin ƙauna tsakanin mutane. Sannan alaihi salatu wassalam ya dasa rahama a cikin zukatan mutane. Sannan alaihi salatu wassalam ya tabbatar da adalci na tsakanin jama'a da wannan mimbarin. To wanda duk suka gaji Annabi alaihi salamu suke hawa mimbari, to sai su san mimbari amana ce, ba za su faɗa abin da suke so ba. Wanda yake da mimbari ba zai zama an ka masa labari bai tantance ba zai hau mimbari ya ɗorar. To bai kamata a ce an samu wannan ba, saboda shi mimbarin amana ce ga abin da ake so a yi. Kuma in zai hau mimbarin ya samu wani gata, ya samu wata dama da wani gata da Allah ya masa, wanda an hana kowa ma ya magana, shi kaɗai za a saurara. In yana magana wani ya magana, to ya lagawo ma a sallar Juma'a tasa don a saurare shi isar da abin da ake so. To sai ya lura da wannan amanar. To sai kuma malamai dai su ne suke da majalisu na ilimi. Majalisu na ilimi shi ma gado ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin na ƙarasa wannan, akwai magana da na tana da aka taɓa yi wani limami a Misra. Magana aka ce, "Hal lil imami tarqiya?" Shi liman zai sami promotion, wai ya wuce matsayin liman? Sai ce, "Hal ba'dal wuqufi maqamun nabi min tarqiya?" Duk wanda ya tsaya matsayin Annabi sai yana buƙatar wani promotion? Sai aka yi shiru. To duk liman ya san muƙamin nabi yake tsayawa, ba shi da wata tarkiya da zai ƙara a gaba bayan wannan. To majalisi kuma, shi ma majalisin Annabi alaihi salam, majalisu ilmin wa hilmin wa waqarin la tuntahaku fihi hurma. Ba a keta alfarmar wani, ba a cin mutuncin wani. Sannan Annabi alaihi salam a gurin zamansa baya neman al'aurar kowa, ba kuma ya aibata kowa. To duk malamin da zai samar da majalisi, to sai lura da abin da wani malami ya rubuta, "Majalisuna ila aina?" Majalisun mu ina za a? Wa'yansu majalisan sukan zama na yi da mutane, na zage-zage, na cin mutunci, na suka. To wannan ya sauka daga ka'ida. To sai bayan wannan, to sai abin da zai kawo haɗin kan, tunda shi ake nema. To me zai kawo haɗin kan ki tabbata na malamai, sannan kuma al'umma ita ma ta haɗe kai? Abu na farko shine anniyatu sadiqa, niyya ta gaskiya, cewa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi shine lammul furqati, ɗinke baraka. Bayan baraka ta ɗinku kuma sai ta ƙauyatul ulfa, wanda wannan baraka za a, wato ɗinkin za a inganta shi, ba za a samu wata ƙofa ba. To sai ya zamana duk wanda yake son haɗin kai, sai ya zamana yana da niyya ta gaskiya tsakaninsa da Allah, so yake kan ya haɗu na al'umma Annabi alaihi salam, ya taimaka saƙon Annabi alaihi salam ya shiga kowane saƙo da lungu. Sannan na biyu, al'amalin da'ub, sai an samu aiki tuƙuru, an fi ƙarfin zuciya, sannan Za a iya samun haɗin kai. To daga cikin wannan al'amalin da ɗin akwai annaqadu zati. Idan mutum yana so ya gyaru, to sai wa kansa wato naƙadi da kansa, kar ya yadda ya zama gwano baya jin warin kansa. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa rahimallahu ra'an ahada ilayya uyubi. Allah ya ji kan mutumin da ya min kyauta ta aibi na, ya ce min guri kaza ba daidai kai ba, domin in ba a gyara ba za a gamu da Allah da wannan a gaban Allah kuma ta ɓaci. Saboda haka sai an samu wannan taƙawim, mutane a daidaita kai, sannan da muraja'a akan abubuwan da ake tafiya a kai lokaci-lokaci, a dinga duba abubuwan da aka yi, a yi muraja'ar su, ina ne aka yi daidai, a tabbatar da wannan daidan kuma a ƙara ƙarfafawa, ina ne aka yi ba daidai ba sai a ƙoƙari a gyara. Sannan na biyu, sai a ƙoƙari kar a faɗa cikin santsin hadisin da Annabi alaihi salam yake cewa mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi ala dinihi. Kuraye guda biyu da aka saki suka shiga cikin garke ba makiyayi, ɓannar da za su yi ba za ta fi ɓannar da san dukiya da san ɗaukaka za su yi wa addini ba. Saboda haka wajibi ne a yi koyi da malamai magabata na farko, a nesanci san ɗaukaka, a nesanci san tara kuɗi, a nesanci wato burga, saboda kar a faɗa cikin wannan abin da Annabi alaihi ya faɗa. Sannan na uku, a sa ido, a saka a cikin tunani cewa al'ummar musulmi ummatu adalin wa insafin, al'umma ce ta adalci da insafi. Saboda duk wanda ba musulmi ba suna ganin ba mai daraja sai su kaɗai, amma musulmi sun yadda akwai masu daraja da aka yi kafin zuwa musulunci. Saboda haka a yi ƙoƙari a yadda duk wanda Allah yi wa baiwa ya masa falala, to kar a toshe ta, kar kuma a hassade shi, kar a yi masa ƙyashi, a yi ƙoƙarin ɗaga ta yadda za ta zama al'umma ta ƙaru, don ba tasa bace shi kaɗai. Sannan abu na huɗu shine mu zama muna kyautata wa junanmu zato. Babu abu wanda ya fi komai kyau daga cikin ibada wacce tafi girma, ita ce husnul zanni, kyakkyawan zato ga musulmi. Shi yasa Ubangiji idan kowa ya ƙaru da wannan ya ɓoye nasa cikin mutane, ba wanda za ka gane ka ce wanda shine na Allah, saboda duk wanda ka gamu da shi ka kyautata masa zato, ka ci ribar wannan ibadar mai tsananin daraja mai kuma lada. Shi kuma wannan zato ya fi komai illa. Da za a rushe ɗakin Ka'aba, a mutum ya rushe ɗakin Ka'aba, a gina ta, ya sake rushewa, a gina ta, ya sake rushewa, in an yi haka so 70, laifinsa a gurin Allah bai kai na mutum ya muna na ɗan uwansa musulmi zato ba. Saboda haka abu ne mai illa sosai. To sai kuma rangwame a inda aka samu saɓani, sai a dinga wa juna afuwa, ana wa juna rangwame, saboda ita rayuwa dole haka take. Fahimta ga ta nan fuska ce, wani zai gane nan, wani zai gane nan, wata kalmar tana da wato harshen damo. Ina tsammanin duk abin da za a wajen malaman usulul fiqh sun tafi akan cewa idan ka ga nassi sai dai qad'i subuti, amma ba qad'i dilala, sai dai irin wanda ya shafi kamar kalmar tauhidi Allah ɗaya, amma sauran kowa zai iya fuskantar nan. In mutum ya duba magana Annabi alaihi salam a yaƙin Bani Quraiza, kaga sabai take nan suka rabu biyu, wannan ya fahimci nan, wannan ya fahimci nan, kuma Annabi alaihi salam ya tabbatar da cewa duk akan daidai suke, saboda yau aka samu wannan. Sannan Annabi alaihi salam addu'a da i a Banu Muawiya na masallacin da yanzu ake kiransa Masjidil Ijaba, ai addu'a uku yi, an amsa biyu ba amsa ɗaya ba. Ba wani abu ne ya sa aka ƙi amsa ɗaya ba, ilmantarwa ce. Annabi yana sane yi alaihi salatu wassalam cewa maganar haɗin kai ba addu'a take buƙata ba, haƙuri take buƙata da fin ƙarfin zuciya. Ba wanda zai zauna a kiran sallah azahar ya ce bari ya addu'a shi kenan azahar ta yiwu.
In Ramadan ya zo kawai addu'a azumi ya yiwu, haka haɗin kai ma ba za ka addu'a ba sai ka fi ƙarfin zuciyarka, sai ka dage, sai ka tsaya, ka yi haƙuri, kuma ka kalli babban manufa wadda ita ake so. Domin idan gida ya kama wuta, wani ya ce wai shi ga katifarsa, ya kuskure, ina zai saka katifar ba gidan? Idan musulunci bai tsaya ba, abin da za ka yi. To sannan sai wa juna nasiha. Ita kuma nasiha ba a yin ta a fili, ba a yin ta baro-baro, sai ta zama fadiha, tozaltarwa. Idan ɗan uwa ya wani abu da aka ga ba haka yake ba, to kamata ya a same shi har gida, a zauna da shi, a tattauna da shi, ya faɗi hujjojinsa. Idan hujjojin karɓaɓɓu ne a karɓa, in ba karɓaɓɓu ne ya dubi Allah shi kuma ya gyara. Ko ba za a yi talla da shi a ce mu muka gyara shi ba, shi ko ba zai yi wato ya tawaye ya ce an zo an ci mutuncinsa ba. To wannan ita ce hanya wadda ya kamata mu musulmi mu dinga amfani da ita. Sai kuma rinjayar da ɓangaren hankali akan ɓangaren adifa. Adifa ita ce duk abin da izo take nan mutum kawai sai ya angizu, sai yi magana. Ba a son haka, amfani ake da hankali a nutsu in abu ya zo. Annabi Sulaimanu alaihi salam, lokacin da alhudu-hudu ya zo ya ce masa, "Ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin." Ya gama masa labari sai ce, "To sananzur, za mu duba, a sadaqta am kunta minal kazibi." Duk abin da ya zo ba a yarwa kuma ba a ɗauka, sai an bincika. In na ɗauka ne a ɗauka, in na yarwa ne sai a yar. To wannan abin da ke jan hankalin a kai mu duba. Sai wani matsayin shine mu tsaya sahu ɗaya, mu dunƙule guri ɗaya, saboda ƙaraya ta musulunci wacce ta fi kowace shine alwujudul islami wal mustaqbalul islami. Samuwar musulunci, wanzuwarsa shine aikin musulmi gaba ɗaya. Duk wata ƙadiyya ba wannan ba a bayanta take. Sannan ci gaban musulunci na nan gaba shi ma ita ce ƙadiyya kubura wadda musulmi ya kamata mu mai da hankali a kanta. Sai kuma wani matsayin shi ma mu dunƙule matsayi ɗaya wajen yaƙar al'aduwul mushtarak, wato muƙi wanda yake mushtarak, wanda kowa ya shafe shi, shine muƙiya musulunci, muƙiya Ƙur'ani. Suna nan da ƙarfi da yawa da dukiya da duk wani mataki da suke so su ɗauka na lalata addini akwai. To tsayuwar malamai wadda zai sa al'umma ta tsaya shine zai tsaye da wannan zahaf ɗin da zai tafi. Sannan in an samu duk abin da yake jawo kace na ce wanda yake juzi'i ne, ya kamata mu dinga yin haƙuri a kai, muna ƙoƙarin ɗinke ɓaraka. Sannan kuma sai taujihil mawahib. Abin da ya kamata malamai a mai da hankali shine baiwa da Allah ya mutane iri daban-daban. To ya amfani da wajahar da matasa, kaiwa ne matasa masu basira iri kaza su shiga ɗan sanda, kaza su shiga soja, NDLEA, waɗansu fi lauyoyi, waɗansu su zama alƙalai, waɗansu zama 'yan kasuwa, waɗansu zama kwamfuta za su yi, waɗansu su tafi harkar jiragen ruwa, waɗansu tafi harkar jiragen sama. Duk wani dai abin da ake ɗaukan sa farilla kifaya, to aikin malamai kenan su nusar da al'ummar musulmi kar a samu wani aiki wanda yake a yanzu duniya tana amfani da shi ba mu sa 'ya'yanmu sun yi ba. Idan aka samu ba mutum ɗaya na musulmi a ciki, to al'umma ta haɗa cikin zunubi. Ya kamata mu kula da wannan. To sai kusan na ƙarshe shine sai mu hattara da almajirai da mabiya. Duk wanda kaga ana masa kabbara, daman bida'a ce ta shigo mana. Da ba a san wannan ba, mutum yana magana ana ta kabbara Allahu akbar, shi ko ta cika baki, wai ana ziga shi, wai shi jarumi ne. In aka ce Allahu akbar sai ka kasa maganar, domin an gaya maka wanda ya fi kowa ƙarfi, wanda yana ganin ka tumbur, ba wani abu naka da ya ɓuya, kana yi masa abin da ba shi ke so ba, yana kallo watsar da kai zai kura, da ya ga wata manufar ka shi kenan. To saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwan. Almajirai su suke halaka mutum, su ziga shi, su dinga yi masa kabbara, ya ta cika baki yana ta yin abubuwa.
Ko je su ɗauko masa labari ba su gama tabbatar da shi ba su ɗora shi kuma yadda ya ɗora a kai. To a ƙarshe maganar Annabi alaihi salam wadda ya gaya Mu'azu ɗan Jabal da ya ce da shi dullani ala amali yudkhilni aljannata wa yubaiduni anin nar. Sai ce laqad sa'alta an azimin wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Sai ya ce da shi i kaza i kaza, duk ya lissafa. Sai da ya gama su tauhidi, su azumi, su sallah, su zakka, su jihadi, su sadaka duk. Sai ce ala ukhbiruka bi milaki zalika kulli, ba na gaya maka abin da wayannan suka dogara a kansa ba gaba ɗaya, shine daharatul lisan, tsarkin harshe. Idan harshe zai yi zagi, to in ya zagi musulmi, to kuma mai harshen ya zama fasiki, domin sibabil musulmi fusuq. Idan kuma ya gilza ya fazaza, to shi kuma lam faddu min haulik, sai jama'a su rabu da shi. In jama'a suka rabu shi ya fitar ga sahun musulmi. Annabi a sahun da ake so, Annabi alaihi salamu Allah ce law kunta fazza galizal qalbi lam faddu min haulika, amma fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ita abin da ake so kenan. Sai ce masa kuffa alaika haza. In ba a iya wannan ba, duk abin da aka shirya harshe zai rusa shi. Laraba suna cewa rubba kalimatin tahdumu umma, kalma ɗaya tak sai ta rushe al'umma gabaki ɗayanta. Saboda haka sai mun yi amfani, mun yi hattara da wannan. Sannan social media da ake yi sai an duba Allah. Ɗan adam shine da alhakin nasararta ko kuma rashin nasara. Akwai wata fefa da na gabatar a wata university a Lagos, da na zo ƙarshe nake cewa ɗan adam shine abun kulawa. Ita kawai na'ura ce sai da ka juya ta. In mutum ya saka ta a wajen batsa da ashare ashare za ta yi. In ya saka ta a wajen wa'azi da karatun Ƙur'ani da ilmantarwa za ta yi. To mai amfani da ita shine masa'uli a mamallahi. Saboda haka yi ƙoƙari almajirai da suke amfani da irin waɗannan da kuma al'ummar da duk malamin da yi magana in zai faɗa dukkanta sai su batta. Amma in an samu wata kalma wadda a wani yanayi in an zo in aka saka ta za ta tada fitina, sai a gutsuro ta sai a saka. In an sake ta in ba tashi tsaye aka yi ba sai ta ɓata al'amari. Kuma ana so haɗa malamai rigima, sai a ɗauko wani abu a wata gaba sai a saka. Shi kuma wancan malamin ya gani sai tunzura, sai ya ba da amsa, sai kuma su ɗauka su sa wancan. Saboda haka sai fitina ta tashi. Bai kamata malamai su zama suna kulawa da irin wa'annan abubuwan. Mutum ya zama yana da basira, da lokacin da aka sako masa zomo a kasuwa, to ba zai bar abin da ya kasa ya bi zomon ba, ya je bai samu zomon ba kuma ya da ya tarar ba abin da ya kasa ɗin. Ya kamata mu kula. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa goyon bayansa a wannan zama da muke yi. Allah ya sa goyon bayansa a ciki, Allah ya sa rahamarsa a ciki, Allah ya sa yardarsa a ciki. Muna roƙon Allah ita wannan hukuma da ta shirya, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya sa albarka a cikin ayyukan da take. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da Kano lafiya. Allah ya zaunar da Kano lafiya. Akwai wata rana muna Madina, wani babban mutum ya kira na da la'asar, kuka koma gefe can, sai ce ina gaya muku mutan Kano, ku je ku yi ta addu'a. Duk abin da ya faru a gabashin Najeriya Kano ake nufi. Allah ne ya kare ta, shi ya kare ta. Ya ce kuma wanda suka shirya wannan ba za su bari ba, amma ku dage da yin addu'a Allah ya ba Kano kariya. Sannan abin da ya taso daga yamma, gabar abu ya taso daga yamma ya taso, so ake haɗe ƙasar gaba ɗaya. To Kano da Jigawa su ne suka zama garkuwa, sun ƙi huduwa har yanzu. Amma ana huda Kano, ana huda Jigawa, to an haɗe arewacin Najeriya kaf a cikin musifa. Saboda haka dole ne mu tashi tsaye a yi ta addu'a a guraren majalisai da masallatai da duk wani abu da aka yi na alheri, a ci gaba da yin addu'a. Allah kuma ya zaunar da Najeriya ita ma lafiya. Sannan shugabanninmu Allah ya musu jagora, Allah ya riko da hannunsu, kada Allah ya bar su da kansu, Allah ya haɗa su da biɗana saliha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.